Yayin da ake gudanar da bikin ranar malaria ta duniya a kowace ranar 25 ga watan Afrilu domin wayar da kan jama'a game da cutar, ƙarfafa yaƙi da ita da kuma nuna irin ci gaban da aka samu. Jihar Zamfara ma dai ba a barta a baya ba wajen gudanar da bikin wannan rana. Yayin da take sanar da irin nasarori da kuma ƙalubale da jihar Zamfara ke samu dangane da yaƙi da cutar, Kwamishinar lafiya ta jihar Zamfara, Dr. Nafisa Muhammad Maradun, ta bayyana cewar sama da yara 'yan ƙasa da shekaru 5 miliyan 1.500 sun samu maganin rigakafin malaria a faɗin jihar a shekara ta 2024.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, matsayinta uwa a wanda ya shafi duk sha'anin inganta lafiya tun daga mataki na sama har na ƙasa, ita ma ta yi tarayya da sauran duniya baki ɗaya cikin bikin wannan yini.
Dr. Nafisa, wanda babban sakatare a ma'aikatar ta lafiya Malam Bashir Surajo ya wakilta, ƙara da cewar haɗin gwiwa da shirin yaƙi da malaria na shugaban ƙasar Amurka, gwamnatin jihar Zamfara ta raba gidajen sauro masu magani guda miliyan 3.2 ga mazauna jihar tsakanin shekara ta 2023 zuwa 24.
Gidan sauro wanda yake ƙunshe da magani kusan miliyan 3.200 a cikin jiha baki ɗaya, bayan magunguna kuma daban-daban da aka taimaka ma waɗanda suke fama da wannan matsala ta malaria.
Malam Bashir Surajo ya kuma bayyana cewar adadin yawan masu fama da cutar malaria ya sauka daga kaso 62.8 a watan Disamban da ya gabata zuwa 54. Ya kuma buƙaci ci gaba da haɗin gwiwa don rage yawan kamuwa da cutar malaria, tare da yin jinjina da godiya ga Gwamna Dauda Lawal bisa fifita sha'anin fannin lafiya da kuma bayar da haɗin kai da goyon baya ga ƙungiyoyi masu ba da tallafi. Taken ranar malaria ta duniya na bana shine "Lokaci yayi mu kawar da malaria, mu sake zuba jari, mu fito da sabbin hanyoyi." Bello Sani Maradun, labarun NTA.